Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'ana wa amilu bihi wa la ta'kulu bihi. Wato ku karanta da Qur'ani, ku yi aiki da shi, amma kar ku ci shi, kar ku ci da shi. Na'am.
Wala ta'kulu bihi.
Na'am.
Fa inna min ba'dikum qauman yaqra'una al-Qur'ana ya'kuluna bihi.
Na'am.
Hadith Imran bin Hussein.
Na'am.
To wannan hadisi shi ma haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce ku karanta al-Qur'ani, iqra'ul Qur'ana.
Wa amilu bihi.
Kuma ku yi aiki da shi.
Wala ta'kulu bihi.
To amma kada ku maida alqur'ani hanyar cin abinci. Wannan hakika ne, idan ka maida alqur'ani shine hanyar cin abincinka, to za ka manta da sauran duk fuskokin aiki da shi. Saboda haka hadisin nan da ya zo na Abdullahi ibn Abbas yana ce inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah, an ɗauka akan wato batun abin da ake ce masa ruqya, ka karanta aya saboda mutum bashi da lafiya samu lafiya ko wani abu. Wannan kuma asalinsa an sani, akwai sahaban annabi sun je yaki, suka je gun wasu Larabawa suna son sauka, sun ce ba za mu sauke ku ba, ko ai mutane wannan mutum ne, suna nufin ba mutane annabi ba, ba ruwanmu da ku, ku je can. To cikin dare sai Allah ya sa kunama ya cizi mai wannan anguwan. To kunama kun sani dai a wasu ƙasashe yanzu ma kunama yana kashe mutane, kamar kunaman Sahara ko kuma a kudancin Masar kunama tana in ta ciji mutum nan da nan zai mutu. Watakila maciji ba zai kashe mutum ba, amma kunaman ta harbi mutum sai ya mutu. To shine da kunama ta harbi shugaban waɗannan jama'a, sai suka ce to ai kun sani dai waɗannan mutane sun zo ne da gun wannan mutum na Madina da kuna ji labarinsa, ba sihirin da ba su da shi, ku je gunsu mana, ku nemi su zo su yi muku magani. Sai suka je, sai suka samu Abu Sa'id al-Khudri, suka ga ai ce to wallahi ba zan yi muku magani ba, sai dai in kun bani wani abu, don ba zan yi muku kyauta ba, tunda mun nemi mu sauka a gunku kun hana mu sauka, har haƙƙin mu na liyafa ma ba ku ba mu ba, ba zan yi muku ba. Sai suka ɗebe masa tumaki 40, wato abun nan tumaki 40 suka kawo masa. Sai ya karanta Fatiha kamar yadda dai ya zo bayanin Fatiha din a cikin hadis na Amash, ya yi bayani an karanta Fatiha kafa bakwai an tofa akan wannan mutum, Allah ya bashi sauƙi, ya tashi kamar ba abin da ya same shi. To shine da suka zo za su raba shi, sahabi yake kai wannan abu fa mun yi shi da ka ba mu san ina kansa ba, mu ɗebi wa'annan abu mu je da su gun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da suka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ni ma ko bani daga cikin su, inna haqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. Kitabullah wato ma'ana dai in kayi magani da alqur'ani, ka karanta ayan qur'ani, Allah ya karɓi addu'arka, ya warkar da mutum, ya baka abu halal ne. Alqur'ani ba a karanta shi da lada, ba za ka yi tsada in karanta maka qur'ani kaza kamar yadda muna yi a ƙasar nan, wato yadda mutane suna yi ba daidai ba ne. Idan an nemi karatun qur'ani a wuri za a karanta fi sabilillahi, wanda zai baka abu kuma ya baka fi sabilillahi, amma ba za ka ce alqur'ani tamaninsa kaza za ka karanta, saboda haka an hana. In dai ka yi wannan to ba daidai ba ne. Saboda haka in kana karantar da alqur'ani ka karantar da fi sabilillahi, in za ka koyar da alqur'ani ka koyar fi sabilillahi. Sai dai malaman fiqh saboda sun san yadda lamari yake, sun yi sauƙi ga wanda yana koya wa mutane qur'ani, idan an yi tsada ya sa yaro ya haddace qur'ani ko kuma hizbai, kana iya karɓar wani abu. Ko da shike in ka bi sunna hadisai za ka gamu da abin da ba zai dace da wannan ra'ayin ba. Allah ya sa dai mu dace.
Amin.
Saboda haka ba daidai ba ne mu mai da alkur'ani kurum amfanin shi mu karanta mu karɓi wani abu ba. A'a, alkur'ani littafi ne na aiki, mu fahimci abin da ya zo ciki mu yi aiki da shi. In aka ce ma karanta qur'ani kaza to karanta, amma karanta fi sabilillahi. Idan an baka abu ka karɓa shi ma fi sabilillahi, ba a matsayin tamanin wannan karatu ba ne. Wato ba a matsayin tamanin wannan karatu ba ne. Wannan ita ce ka'ida. Muddin ka mai da alkur'ani abun saye da sayarwa, to ka shiga cikin wata wahala babu mai warwarewa sai Allah.
Na'am.
Allah ya kiyaye.